Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sana Hamad Sabi Yakuf. Darasin namu ne za yi magana akan wannan wayar, wato kuna kallanta mai suna Itel, ga ta kuna kallanta W7002 kamar da kuke kallo. To wannan waya matsalar da take faruwa akan ta file ne akan ta. Kun ga sunanta shine W7002. Kamar da kuke kallo, za ku ga idan ma kunna ta sai tana kawo tana ɗauke. Misali, kamar da kuke kallo, za mu kunna ta. To kun ga sai kawai ta kawo sunan Itel ɗin nan. In ta kawo sunan Itel ɗin, sai ta dinga ɗaukewa tana kawo, misali ba ta dinga wucewa ba. To wannan alamar cewa file za a waya kenan. To saboda haka za mu yi darasi akan CM2. Wannan waya da kuke kallon ta SPD ce. Saboda haka akwai ita ma kalar butun ɗinta, za mu je mu koyar da yadda ake ɗora shi yanzu insha Allah. Saboda haka za mu yi aiki ne da CM2 wajen gyara wannan waya insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan waya kuna kallon ta tab ce, kun ganta ko? Tab ce, za ku ganta tab ce. Wayar babbar waya ce, za ku ganta tab ce mai faɗi ce. To da inda za ake sa W7002 da W7002P da kuma W7001, duk haka ake sawa. Kun ga sai tana daukewa tana kawowa, tana daukewa tana kawowa. To alamun cewa ita wannan wayar file ta ci. To saboda haka zan je na koya muku yadda za ku saita booting ɗinta, sannan sai mu zo mu yi aikin aikace insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan shine file ɗin namu. Za mu zama danna right click, sai mu danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, ka zo na da kai extract to, sai ka taɓa nan gurin kamar haka. Bacin ka taɓa shi, zai tambaye ka. To za mu saka shi akan desktop tunda muke da space, sai mu zo gurin da aka ce da mu okay, sai mu taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa shi, akalla wasar ba zai kamar minti 5 ko minti 3 yana extracting. Saboda haka za mu jira shi ya gama, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. To alhamdulillah bi alamina, bacin ya gama suka zo ga nan sama, sai katse shi kamar haka. Misali wannan kun ga gashi ne muka katse. To wannan ita ce folder da muka samu wacce muka extracting kenan. To saboda haka akan ta za mu zo mu wannan aikin. Bacin ka gama kamar haka suka zo ka samu wannan CM2 SP2 ɗinka, suka buɗe shi kamar haka, ka yi akan sa. Bayan ka shiga, za ka ga baka user account control, suka danna kalmar yes, saboda wannan secure recording ne safa gun yayi duhu. To idan ka taba, akalla ba ba zai kama sakan 30 ko kuma minti 1 kafin ya buɗe maka. Saboda haka za mu jira shi ya buɗe, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Bayan CM2 ya buɗe maka, suka zo ganin sama, suka zaɓi base mai suna SC7731E, wato suka taɓa shi kamar haka kenan. Wannan shine boot ɗinmu SC7731E base, suka zo suka taɓa shi kamar haka. Misali wannan shine boot na farko, sai ka zo wannan gun model type, suka taɓa kamar haka. To a nan gun bacin ka taɓa ɓangaren model type, suka saka ƙasa a hankali, suka zo ka zaɓi SC7731E, suka zaɓi MCC 512RS. Wannan shine 512RS, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar identify. Ba suka taɓa kamar identify, wayar ta kada sashen, zamu je mu saka wayar tamu, sai mu zama cigaba da aikin namu insha Allah. Bayan ka identify din, bacin ka taba shi, to abin da zaka kawai shine zaka zo ka samu wayar, in bata mutu ba, sai ka danne makunnarta, ka hada da board din ƙasa, ka danne su tare, sai ka saka cable din kawai haka a jiki kai tsaye, sai ka saka kamar haka, kamar haka. Saboda haka yanzu gashi mun saka cable din, zamu je mu ga abin da computer mu za ta yi, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu gashi wayar tamu ta ce ta minti 1 da sakan 17. Za mu zo mu cire wayar tamu, sai mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Alhamdulillah rabbil alamin, yanzu ga wayar tamu ta gama identify. Za mu je mu sake jona ta a karo na biyu kenan kamar kuke kallo. Za mu je mu set file ɗinmu da komai da komai, sai mu zo mu ɗora waya akai insha Allah. Bayan wayar ta gama identify, to abin da aka anan gurin shine suka zo gurin da aka ce da kai flasher ɗin nan, suka tabbata kamar haka. Ba sun ka taɓa kamar flasher, to ga wani gu daga nan ƙasa za ga babu komai a gurin, suka zo kawo kansa kamar haka, suka double click a tsakiyar sa. Za mu double click. Ba sun yi double click, zai ba mu fuska kamar haka. To dama shi file ɗin namu already mun aje shi akan desktop ne. To saboda haka za mu je kan desktop, sai mu taɓa kamar desktop kamar haka. Ba mun taɓa kamar desktop, sai mu sauka ƙasa haka. To da dama sunan file ɗin namu shine W7002, sai mu double click a cikin folder, sai mu taɓa kamar haka. Ba mun taɓa, za mu ga wata a ciki, sai mu sake taɓa ta kamar haka. To daga nan ƙasa gashi file ɗin namu sai W7002 ɗin nan pack ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Ba mun taɓa, to kun ga zai bayyana a nan gurin. To me abin da zamu yi na gaba? Sai mu jira wancan gun da aka ce da mu flash zai ja kamar yadda kuke kallo. Kun ga ce da mu wannan file ya gama zuwa, to sai mu taɓa kamar flash kamar haka. To saboda haka in ka taɓa, zai ce da kai wani waiting for USB device. Zamu je mu jona wayar tamu don mu zo mu ga abin da ya faru insha Allah. Bayan cire muku riga wayar, sai da ku sake ganta sosai, saboda na san wasu za ta dan ba su wahala. Kun ganta wayar take ko? Kun ganta? Za ku ganta, kun ganta tab ce. To abin da za ka yi shine, bayan ka gama sai ta wannan flash ɗinka a karo na biyu, abin da za ka yi kawai, za ka zo ka samu board ɗinta na rage ƙara. Wannan shine board ɗinta na rage ƙara, wannan kenan ƙasa, tunda wayar SPD ce dam tana kashe. Suka danne shi kamar haka, suka ɗauki cable ɗinka, suka saka haka a jikinta, suka saka kamar haka. To yanzu haka mun saka cable ɗin.
Za mu je mu ga abin da ita SIM 2 ɗin ta za ta yi, sai mu zo mu ci gaba da aikin insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu haka gashi mun gama aikin wayar tamu ta da mutane minti 45 da sukan 18. To daman za ka yi aiki irin wannan, gaskiya wani lokacin ita wannan wayar tana nauyi wajen sa file, saboda haka sai ka ta haƙuri da daɗewar da ta yi. Idan duk lokacin da ka san zaka wannan aikin, to kar ma ka ce zaka wannan aikin sai ka tabbatar da cewa ka gama ayyukan da kake na gaban, saboda gaskiya tana ɗaukar lokaci kafin ka ta gama sawa. To yanzu gashi mun gama sawa, to amma ba su mun gama aikin file ɗin, to wallahi lokacin na fara aikin ne a gida sai cajin kwamfuta ta ƙare, kafin na fito shagon zan kammala mai ta zuwa karɓa. To shi yasa za ku ga ba za mu zo mu ce za mu kunna ta mu zo mu ce ita ba. Ina gamawa zai ce wannan an gama aikin, wannan bashi waya zai tafi. To kuma lokacin gashi na gama aikin ban samu damar da zan ce zan kunna ta zan karasa ba, haka na ɗauka na zo na bashi. To amma ina fatan dai kun gane dai aikin, kuma dama duk mutum da aka ce ya sa file akan waya, to ina ga zai iya wuce da sauran ayyukan. Wannan shine inda ake sa file a jikin waya W7002. Ina fata bidiyon na mai muku amfani. Da Allah idan wannan shine farkon zuwa cikin channel namu ka taɓa ba sai da Allah ya saka na alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi kama all, kana za su da abin ka dora za a dinga sayar da kai. Idan kana cikin channel namu da Allah in ka kalli bidiyon ka danna alamar like, dan alamar like za ta sa bidiyon idan da ba mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka alkhairi, sai mun haɗa bidiyo na gaba insha Allah.